Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin TV ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da suna Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan, zan gabatar da abokan aikina tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Juma'a, da fatan an wayi gari lafiya. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da ranar Juma'a, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya tare da abokan aiki na. Barka da wayewar gari. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiyar, adadin waɗanda wato suka mutu a Afghanistan ya zarce 2,200, inda gwamnatin ƙasar ce ta sanar da hakan. Sanarwar gwamnatin ƙasar ta ce akasarin waɗanda suka mutu sakamakon ibtila'in mazauna yankin Kunar da ke kusa da iyakar Pakistan. Bayanai sun ce wasu ƙarin mutane 12 sun mutu, yayin da wasu ɗaruruwa suka samu raunuka a yankunan Nangarhar da Laghman. Da ma jami'an aikin agajin sun bayyana cewar adadin waɗanda girgizan ƙasar ta shafa na iya tashi saboda irin illar da ta yi da kuma rashin kayan aikin ceto. Mataimakin kakakin gwamnati Hamdullah Fitrat ya gabatar da wannan sabon adadi tare da bayyana cewar ana can ana ci gaba da aikin ceto kwanaki 4 bayan aukuwar lamarin. Fitrat ya ce an yi ƙoƙarin zaƙulo tarin gawarwaki daga gidajen da suka rufta, amma kuma har yanzu akwai mutanen da ba a gani ba. Ƙasashe da dama sun aike da kaya na agaji, cikinsu har da China, wadda ta yi alkawarin dala miliyan 7 da ya ƙunshi tantuna da zanin rufuwa da kuma kayan abinci. To, kun ga yanayin da wato al'umma Afghanistan suke ciki, musamman ma waɗanda wato wannan ibtila'i ɗin ya shafa. Muna musu addu'a Allah ya kawo musu wato ƙarshen wannan abin ɗin, da fatan cewa ba za a sake yin girgizan ƙasa a wato ƙasar Afghanistan ba, saboda gaskiya mutane da dama na rasa rayukansu, kuma akwai yana kawo koma baya sosai a wato ƙasa.
Amin summa amin, fatanmu kenan, domin a gaskiya girgizar ƙasa a kodayaushe dai za mu samu labarin cewa wato adadin mutanen da suka rasa rayukansu daɗa hauhawa yake yi. Muna dai fatan cewa Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo sauƙi, domin wasu za mu ga cewa yanayin gine-ginen da ake yi shi yake kai ga wato adadin mutane suke mutuwa da dama. Girgizar ƙasa dai ba isa a ce za a tsayar da ita ba, ba isa a ce za a kawo ƙarshen ta ba, domin daga Allah ne. Muna dai fatan Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su. Muna masu barka da Juma'a. Fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya a duk inda al'ummar musulmin duniya suke. Ƙarin bayani kaɗan akan maganan girgizan ƙasa, ibtila'i ne daga Allah. To, amma mafi akasari za ku ga yawanci irin ƙasashen nan su Afghanistan da su Pakistan da kuma yankin ƙasashen Turawa. Mafi akasari za ku ga wato kowane ƙasa da irin ibtila'in da Allah yake sauko mata. To, amma kamar su wa'ancan dama mafi akasari yawanci suna yawan ainihin wato fuskantar irin wannan ibtila'i na girgizan ƙasar nan. Ya kamata a ce kamar irin su Afghanistan, Pakistan da dai ƙasashen daulolin musulunci dai wanda ainihin wato irin wannan abubuwa suke faruwa. Ya kamata a ce manyan ƙasashen duniya na Larabawa, duk da dai mafi akasari ba sa tallafa ma 'yan uwansu, sai inda ainihin wato suke da hali ake ƙara masu hali. Kuma mafi akasari abubuwan nan da suke faruwa za ku gani wato ƙananan ƙasashe ne wanda ba su da hali sosai abubuwan nan suke faruwa. To.
Ko da lokaci suna cikin matsalan tattalin arziki da ainihin wato buƙatan abubuwa ko kayayyakin more rayuwa. To ya kamata a ce irin wannan manyan ƙasashen duniyan ɗin na Larabawa masu arziki, a ce sun kafa wata babbar gidauniya wanda ainihin wato za ta rinƙa tallafa ma irin wa'annan ƙasashe da irin wannan ibtila'in yake samun su. Saɓanin manyan ƙasashen Turai ko irin su Amerika, irin su manyan ƙasashe, za ku ga wato idan abu ya faru a irin wannan ƙasar, za ku ga akwai ainihin wato su suna tallafa ma kansu da kansu. Saɓani mu a nan Afirka da wasu ƙasashe, za ku ga kusan kowa ta kansa yake yi. To gaskiya yana da kyau a ce ya kasance akwai haɗin kai da kuma taimakon juna a tsakani.
To fatanmu kenan, muna fatan za a haɗa kai domin ganin cewa an kawo wato ƙarshe, ko kuma na ce idan har irin waɗannan iftila'in ya faru, za a kawo agajin gaggawa ga al'umman wannan ƙasa. Abdulaziz Garba, barka da Juma'a.
Barka da Juma'a, Maimuna Abdullahi, da fatan albarka wannan rana ta shafe mu ga baki ɗayan mu. Barkanmu da wannan lokaci tare da abokan aiki masu kallo, muna muku fata alheri. Muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya. Abin da na tashi da shi, Maimuna Abdullahi, zai tsara sanarwa ne musamman game da taron da ake dab da yi na ƙungiyar CEMAC, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen wato ainihin Afirka ta Tsakiya. Kuma in muka duba wannan taro ba karo na farko ba ne dai, wanda wannan karon za a gudanar ne a ainihin Bangui, ƙasar jamhuriyar wato ainihin tsakiyar Afirka. Idan muka duba wannan taro, a koda yaushe ana waɗannan tarurruka, amma akwai sabbin abubuwan da ana ƙaddamarwa, sai dai abubuwan da ake ƙaddamarwa ɗin ba sa wato ainihin tasiri. Kuma in muka duba yawancin wato ainihin shugaba Mr. Biya shi da kanshi yake halarta wannan taro, musamman idan ƙasar jamhuriyar Kamaru ne za ta wato ainihin take tarban wannan taro, shugaba Biya da kanshi ne yake wato halarta, yake kasancewa a wannan taro. To a wannan karon ana gani kamar wala Allah wakili zai aika can wato ainihin Bangui, ko shi da kanshi zai halarta, yadda wasu suke wato sanya wa zukatansu ayoyin tambaya. Kin ga hakan zai ƙara tabbatar wa duniya cewa, ko cewa al'ummar Kamaru cewa lallai shugaba Mr. Biya yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin ƙoshin lafiya da sauransu. Domin har ila yau akwai waɗanda suna waswasi, suna wato tunani, suna gani kamar ko zai halarta ko ba zai halarta ba. To wannan taron ne zai wato ainihin fayyace komai da komai. Kuma kafin 10 ma ga watan Satumba na wato ainihin wannan wata da za a yi wannan taro, a ranar 9 dai za a fara tukunnar taro na majalisar ministoci na wannan ƙungiya ta CEMAC, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Tsakiya. To muna fatan dai wannan karon dai zai tasiri. Kuma kada mu manta shugaba Mr. Biya dai, yadda wasu dai suke bayyana cewa yana cikin kwanciyar hankali ko kuma wato ƙoshin lafiya, musamman biyo bayan ziyarar da jakadan Faransa a nan ƙasar Kamaru, Thierry Marchand, ya kai mishi a fadarsa, wanda ba bayyana wannan ziyara ba, wato ba bayyana ganawarsa da shugaba Mr. Biya, amma fitowarsa daga fada an tuntuɓe shi, wato ko in ce wato 'yan jaridu sun tuntuɓe shi game da yadda wannan tattaunawar tasu wato ainihin ta kasance. Ya bayyana cewa shugaba Mr. Biya dai yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin lafiya, kuma babu alamun yana da taɓin hankali da sauransu. Kuma wato ya ga abin da bai taɓa tsammani zai gani ba, yana tsammanin zai zo ya ga saɓani haka, sai ya zo ya tarar da cewa shugaba Mr. Biya yana cikin kwanciyar hankali. Kuma ya bayyana ma cewa shi Thierry Marchand ya bayyana wato a cikin bayanansa yake cewa ai shugaba Mr. Biya ma yana wato sane da wato tattaunawar da suka yi shekara guda da rabi da ainihin ya gabata. To kin ga duk abubuwan da yake nuni da cewa wasu na ganin kamar siyasa ce kawai an sa shi ya faɗi haka ne, amma babu tabbacin cewa yana cikin kwanciyar hankali. To wala Allah wannan taron, domin kin san wannan ƙungiya ta CEMAC tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da shugaba Mr. Biya baya wasa da su, ya ɗauki wannan ƙungiya da matuƙar muhimmancin gaske wanda shi da kanshi yake halarta. To wannan taro ne da za a yi a ranar 10 ga wannan wata, zai fayyace komai da komai. Wala Allah 9 zuwa 10, wala Allah zai halarta, wala Allah ba zai halarci wannan taro ba, watakila wakili zai aika. To idan dai wakili ya aika, kin ga hakan zai ƙara kuma zurfafa mutane cikin waswasin cewa shugaba Mr. Biya baya cikin wato ainihin cikakkiyar lafiya da sauransu. To muna fatan dai wannan taro zai kasance wato za a yi shi kamar yadda aka saba cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, kuma za a ƙara ƙaddamar da sabbin abubuwa kamar yadda aka saba a game da waɗannan tarukan da ake yi na ƙungiyar CEMAC.
Madalla, fatanmu kenan, domin a gaskiya wasu za su ga cewa wannan siyasa ce kaɗai ya sa shi faɗan haka. Mu dai abin da kaɗai zai bayyana mana cewa shugaba Mr. Biya na cikin ƙoshin lafiya, sai dai wannan ranar idan har ya kasance a wannan babban taron da za a yi a wato Bangui. Wannan ne za mu sanar da cewa halin da ake ciki, shugaba Mr. Biya na cikin ƙoshin lafiya da kuma kwanciyar hankali. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye.
Inda za mu tattauna ne akan wato ƙasar Kamaru da kuma abubuwan da ƙasar Faransa take yi wa wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka, a wanda muka ga cewa sannu a hankali dai ana ta bankaɗo wato ta'asar da wato Turawan mulkin mallaka na ƙasashen yamma suka tafka. Wata dai wasiƙa daga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zuwa wato takwaransa na ƙasar Kamaru Paul Biya ta yi ƙarin haske kan wato irin tabargazar da Kamaru ta tafka a wato ƙasashen Afirka.
Faransa.
Faransa. Macron ya amince da cewa sojojin Faransa sun yi amfani da wato mummunan ƙarfi yayin gwagwarmayan Kamaru ta neman 'yancin kai da ma bayan wato gwagwarmayar. Sai dai wannan ya janyo tambayoyi da dama fiye da bayanan da ake bayarwa. Batun dai mulkin mallaka da aka yi wa Kamaru ya fara ne a ƙarshen ƙarni na 19 a lokacin da ƙasashen Turai waɗanda suka haɗa da Jamus, Burtaniya, Faransa suka yi wato suka yunƙura domin su mallaki wato yankunan Afirka baki ɗaya. Sai dai bayan da Jamus ta sha kai a yaƙin duniya na ɗaya, an mayar da iko da Kamaru zuwa ƙarƙashin ikon ƙasashen Burtaniya da Faransa, inda Burtaniya ke riƙe da yankunan yammacin ƙasar, Faransa kuma ke riƙe da yankunan gabashi. A ranar 1 dai ga watan Janairun shekara ta 1960, ƙasar Kamaru ƙarƙashin Faransa ta samu 'yancin kai a shekara ta 1961. An haɗe yankunan Kamaru da ke ƙarƙashin ikon Burtaniya da Faransa, inda Ahmadu Ahidjo shine shugaban Kamaru na farko bayan samun 'yancin kai. Gwagwarmayar neman dai 'yancin kai ta Kamaru ta kasance wato zazzafa wadda aka zubar da jini yayin gudanar da ita saboda zaluncin 'yan wato mulkin mallaka. Sojojin Faransa sun kashe dubbannan wato mutane, ciki har da jagorori masu neman 'yancin kai irin su wato Ruben Um Nyobè, Felix Roland da kuma Mouni Isaac da dai sauransu. Kawo dai yanzu ba a fayyace adadin 'yan Kamaru da aka kashe ba. An tilasta wa dubban ɗaruruwan fararen hula shiga sansanonin 'yan gudun hijira, inda suka fuskanci kisan wato kisa, ɓacewa da kuma sauran ta'asa baki ɗaya. Idan ba mu dai manta ba, a watan Agusta 2025 dai, ƙarƙashin wato mulkin Macron, ya yi wato ƙoƙarin nuna nadama ga ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, inda a bara ma ya wato karon farko kenan da sojojin ta ƙaddamar da kisan kiyashi a ƙasar Senegal, inda aka kashe sojojin Afirka ta Yamma a 1941 da 44, inda halin dai yanzu dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana nadaman abubuwan da ƙasar Faransa ta wato tabargaza a wato ƙasashen Afirka, yadda take ganin cewa tana nadama sosai, domin a halin yanzu sun ga cewa ƙasashen Afirka sun tashi daga baccin da suke yi. Barista Yaya, me za ka iya cewa game da wannan batu, wanda mun san dai cewa ƙasar Faransa yadda take yi wa ta mulki ƙasashenmu na nahiyar Afirka, a halin yanzu take ganin cewa ƙasashen fa Afirka sun tashi daga baccin da suke yi? Kai ya kake ganin wannan batun wanda Emmanuel Macron ya fito yake bayanin cewa ya yi nadama shekara aru-aru? Wasu shugabannin sun wuce, ba mu ga sun fito sun yi wannan bayanin ba, sai gashi Emmanuel Macron ya fito yana nadaman abubuwan da ƙasar Faransa ta yi.
Da farko, nadama Emmanuel Macron nadama ce da ba ta Allah ba ce, kuma nadama ce a Hausa suka ce wai duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Kuma Faransa ta ga uwan bari ne, shi yasa take nadama. Abu na farko. Abu na biyu, Faransa a halin da take ciki a ƙasashen Afirka, shi a tashi hikimar, a tashi dabarar, yana ga kaman wannan nadaman ɗin za ta farfaɗo da ainihin wato martaba da mutuncin Faransa ainihin wato a idon ƙasashen Afirka, musamman wanda ta mulka. Duba ganin cewar Faransa tun da Allah ya ƙirƙiri Faransa, ita kanta ainihin wato ta zama ƙasar Faransa, Bata fuskanci matsaloli da koran kare da ta samu a ƙasashen duniya ko a ƙasashen Afirka ba irin zamaninsa shi kansa. To kun ga idan don sauran shugabannin Faransa da suka wuce ainihin wato ba su fito suka nemi afuwa ba, kar a ga laifinsu. Saboda menene? Su a lokacin nan suna ga sun isa, a lokacin kuma Faransa lafiya lafiya, suna yin abin da suka ga dama, suna zaman zaman su lafiya lafiya. To Faransa kuma tana yin abin da ta ga dama a Afirka. A tafiya sannu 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 sannu, zamanin Emmanuel Macron sai Allah ya tona ma Faransa asiri. Sai Allah ya tona ma Faransa asiri saboda me? Faransa ba ta da komai, ba ta da arzikin komai. Sai Allah ya tona mata asiri akan cewar ashe da Afirka take tunƙafo, da ƙasashen Afirka ashe take ta yi arziki, kuma da ƙasashen Afirka take ci. To a zamaninsa ne ainihin wato zanin Faransa ya yaye, iska ya yaye zanin Faransa, kowa ya ganta. Na farko, na biyu, abu na uku, Faransa ai farko ba ita ta fara riƙe Kamaru ba, ƙasar Germany ce, ƙasar Jamus ta riƙe Kamaru. Bayan ta riƙe Kamaru bayan yaƙin duniya na ɗaya, aka zo 1960 daga baya ainihin wato aka yi gwagwarmaya, aka samu ainihin wato kamin ma a samu 'yancin kai, ya kasance Jamus ta fita, suka kori Jamus, suka zo tsakanin Ingila da Faransa suka yi, me ake kira, suka yi wawaso. Suka yi wawason Kamaru. Bayan sun yi wawason Kamaru, Ingila ta kwashe yammacin ƙasar, Faransa kuma ta kwashe gabashin ƙasar. To Ingila da Faransa sun yi irin baƙin mulkin mallakansu da suke yi da kowace inda ta riƙe. Kowace kuma inda ta riƙe ta yi irin nata ɓarnan da taɓargazan. Amma ana me yasa mafi akasari ba a maganar ɓarnan da Ingila ta yi? Na farko, Ingila, Faransa inda ta riƙe ya fi na Ingila yawa. Na farko. Abu na biyu kuma, Faransa, Ingila, ɓarnan da Ingila suka yi, Ingilawa suka yi a yankin da suka riƙe da taɓargazan da suka yi bai kai ainihin wato taɓargazan da Faransa ta yi ba a inda ta riƙe. Sun tilasta ma dubban mutane shiga sansanonin 'yan gudun hijira, an kashe su, sun kashe manya-manyan jagororin ainihin wato neman 'yanci. Domin 1961 ne ina gani, in ban manta ba, aka ƙasashen yankunan biyu suka haɗe, mulkin Faransa da mulkin Ingila. Shi yasa har izuwa yanzu aka ƙirƙiro wannan 'yan banzan 'yan ta'addan 'yan Ambazonia, wanda suke ɓangaren Ingila ne kenan, 'yan yankin Bamenda, wanda yake kuma har izuwa yanzu mutanenmu na wancan yankin ɗin da yaren Ingilishi suka fi amfani da shi, ba su amfani da yaren Faransa. Kuma a wannan zamanin ne ya kasance cewar har izuwa yanzu su 'yan wancan yankin suna akan cewar za su ɓalle su zama ƙasansu na Ambazonia, su haɗe kuma da 'yan Biafra, wanda Inyamurai da suke da jihohi guda biyar ainihin wato a kudu maso gabashin Najeriya. Wannan jiha biyu, wa'ancan biyar suna so su haɗe da Bakassi su zama jiha bakwai, su zama ƙasa ɗaya. Kuma akwai manyan ƙasashen irin su Ingilan da Faransa ɗin da dama da suke a bayan wa'annan 'yan ta'addan da suke ainihin ƙoƙarin raba ƙasashe guda biyu, wannan yankin da Kamaru da Najeriya. Emmanuel Macron wato yanzu wato dabara ta ƙare ma mai shi, ta ƙare ma ɗan kada ake cewa, ya rasa ta inda zai kama ne. 'Yan Kamaru sun daɗe suna neman cewar ainihin wato Faransa ta nemi afuwa, ta nemi ma Kamaru, ta nemi afuwa wajen 'yan Kamaru. To yanzu shi yana ganin kaman wannan domin ya ga koran karen da Afirka, Afrique de l'Ouest, wato Afirka ta Yamma, suka yi ma Faransa. Idan aka ɗauka Mali, Burkina Faso da ƙasar Niger da wasu ƙasashen dai wanda ba wa'annan ukun ba, alaƙansu tana da rauni ƙwarai da gaske. Yanzu me Faransa take so ta yi? Tana so ta ƙara ƙarfafa ƙarfinta a ƙasashen Afirka ta Tsakiya. Afirka ta Tsakiya duka 'ya'yanta ne, waɗanda ta mulka ne. To yanzu tana so ta ƙirƙiro, ta nemo wani laifi ne Faransa ta yi ma wa'annan ƙasashen, ta nemi afuwa. Wani laifi ne Faransa ta yi ma wannan ƙasashen, ainihin wato ta tuba, wato ta mai da relation, wato alaƙansu ta zo, ya zo ya yi ƙarfi, domin me? Ta ci gaba da kwasan dukiya da arzikin ƙasashenmu, musamman Afirka ta Tsakiyan da muke ciki. Abu na gaba, ba neman afuwan da wasiƙan da ya rubuta ma Mr. Biya, wannan wasiƙa ce ta banza, an baro shiri tun rani. 'Yan Kamarun yanzu ba 'yan Kamarun da ba ne. 'Yan Kamarun yanzu sun waye, suna da ilimi, Suna da ƙwaƙwalwa, sun waye, sun san me suke yi. Ba irin 'yan Kamarun da ba. 'Yan Kamarun da, domin da na farko ilimi ya yi ƙaranci a da. Na biyu kuma da yawa ana tsoron Faransan ɗin a da. Amma saɓanin yanzu, yanzu 'yan Kamaru ba sa tsoron Faransa. 'Yan Kamaru ba sa tsoron, wato suna da ilimi, suna da wayewa, suna da gogewan da za su iya yin komai akan Faransa. Saɓanin da, da mutanen ma ba yawa, 'yan kaɗan ne, yanzu kuma an haura sama da miliyon 30 kaza kaza. Duka dai an samu ci gaba fiye da da, ba za a haɗa da da yanzu ba. Na farko. Abu na gaba, idan yana so ya kasance ka Faransa ta kasance cewar ta ɗan yi haske a idon wasu 'yan Kamaru, to ya kamata a ce ta biya Kamaru diya. Ya kamata a ce a zuba a faifai ainihin wato Faransa ta biya Kamaru diya ɓarnan da ta yi, domin har yanzu irin abubuwa, kayayyaki na tarihi na gargajiya na ƙasan Kamaru da Ingila ta ɗauka har yanzu ba su mai da shi ba. Ita kanta Faransan ɗin ai akwai abubuwan Kamaru da yawa da ta ɗauka na kayayyakin tarihi. Ingila ta kwanan nan ta maida ma Najeriya nata da na wanda suka ɗauka a ainihin wato a wannan, a kudancin Najeriya, in ban manta ba, a Lagos ne da su Delta da sauransu. To, ya kamata a ce Kamaru ma su ma a maida musu irin wannan kayayyakin. Kuma dole ne in suna so a shirya, a koma alaƙa wato ta aboki da aboki, ba wai alaƙa ta ɗa da uba ba, ta aboki da aboki. Wani alaƙa za mu yi da ku, mu samu kuma ku samu. Yawwa, to sai wannan sai a ce a biya diya. Faransa su biya Kamaru diya dubban mutane da aka kashe. Faransa su biya Kamaru diya dubban arzikin da suka kwashe, domin mun san ba za su iya ba.
Sosai.
Idan aka kafa musu wannan sharaɗin, aka ce sai sun biya diya za a yi alaƙa mai kyau tsakani, to wannan alaƙan kuma ba za ta taɓa yiwuwa ba, domin ba za su iya biyan wannan diya ba. To, da abu na gaba, Faransa ni ina ganin wato kusan ƙarshen ta ne ya zo, musamman a ƙasashen Afirka. Kamar yadda na ce, 'yan Kamarun da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Haka zalika sauran ƙasashen namu da Faransa ta mulka take abin da ta ga dama, 'yan wannan ƙasashen na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Shi yasa kuka ga wato an yi masu koran kare a Afrique de l'Ouest, Afirka ta Yamma. Ai da an bar su suna yin abin da suka ga dama. Yanzu da wayayyu suka zo, wanda suka san 'yancin kansu, suka san 'yancin ƙasansu, wanda ba su da tsoro, ba su da fargaba, ai gashi sun kore su, sun yi masu koran kare. Amma da sun kwashe shekara sama da shekara 40, 50, 60 suna yin abin da suka ga dama a ƙasan ɗin. To ni ya kamata a ce ƙasan Kamaru, shugabannin ƙasan Kamaru, duk da zaɓe ne muke tunkara a yanzu, yanzu ba a wata magana. Yanzu in Allah ya kai mu aka gudanar da zaɓe aka samu sabon shugaban ƙasa, to a nan ne zai yi ajanda. Kuma muna fatan kada Allah ya ba mu shugaban ƙasan da ainihin wato zai so Faransa kuma zai goyi bayan Faransa 100 bisa 100. Ko za su yi alaƙa da Faransa, ba za mu hana su alaƙa da Faransa ba, amma a yi alaƙa ta aboki da aboki, ta ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ba alaƙa ta mai gida da yaron gida ba, ba alaƙa ta ainihin wato ɗa da uba ba. A yi alaƙa da take ta ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ta aboki da aboki. Me za mu ba ku, me za mu samu, me za ku ba mu, me za ku samu. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Kuma muna fata Allah ya ba mu shugaban da ba shi da tsoro, shugaban da zai warware duk wasu yarjejeniyoyi da aka yi da Faransa, wanda Faransa yanzu tana kwasa, tana yin abin da take so, tana ɗaukan abin da take so a ƙasar nan. To ya kamata a ce wa'ansu abubuwan, duk da abubuwan sun rarragu, to ya kamata a ce duk a ruguza wannan yarjejeniyoyin, kamar yadda Mali take ci gaba da yi da Niger da Burkina Faso, suna ci gaba da ruguza duk wasu tsofaffin yarjejeniyoyi da aka yi da Faransa, domin duk tsofaffin yarjejeniyoyin nan Faransa ce take ɗaukan 80 cikin 100, ita take da riba. To ya kamata a ce a rusa komai, a yi sabon lale, a yi sabon tsari, a yi sabuwar tafiya, a yi sabuwar Kamaru, a canza sabuwar tafiya, a yi sabuwar Kamaru, a yi sabon lale. In za a yi 50-50 ne, walillahi alhamdu, 50-50, ku samu 50, mu samu 50, mu taimaka maku ainihin wato da abubuwan da kuke so, mu ma mu samu abubuwan da muke so a wajen ku, duk da abin da kuke buƙata a wajen mu yafi mu abin da muke buƙata a wajen ku. Me ma muke buƙata a wajen ku? Kusan ma a ce babu shi. To ku kun fi buƙatar mu. To yana da kyau ya kasance cewar ƙasar nan, In mun samu sabon shugaban, Allah ya kai mu, a canza sabon lale, kuma a kafa musu sharaɗi. In ba za su biya ƙasan Kamaru diya dubban mutanen da aka kashe da ɓannan da suka yi, taɓargazan da suka yi ma ƙasan nan ba, to ya kasance cewar a canza tsarin tafiya. Duk wasu abubuwa, yarjejeniyan da aka yi da su a da, tsohon yarjejeniya shekara zamanin Ahidjo da zamanin shugaba Biya, kusan shekara 60 da wani abu yau, to yana da kyau a ruguje duk wannan yarjejeniyan ɗin, a yi sabon yarjejeniya, sabon tsari, domin za a yi sabuwar tafiya a ƙasar nan. Shine kawai.
Madalla, Barista Yaya. Abdulaziz Garba, kai a ganinka halin yanzu ƙasar dai Faransa za ta iya biyan wato ƙasar Kamaru mutanen da wato aka yi musu ta'asa wato diya, kasancewa abubuwan da suka yi a baya, kai kana ganin za su iya biyan diya?
Biyan diya kamar yadda ya kamata ba zai taɓa yiwuwa, Maimuna Abdullahi. Ko da za a biya diya, ba za su iya biyan diya daidai kamar yadda ya kamata ba, sai dai za a kamanta. Za su yi ne kawai a hukumance, za su bayyana wa duniya, za su ƙara nuna wa duniya cewa suna Allah wadai da abin da ya faru a shekaru aru-aru a nan ƙasar Kamaru. Mutane sun rasa rayukansu tun ba san za mu zo duniya ba, an yi kisan kiyashi, an yi abubuwan da ba shi kenan ba, ƙabilu daban-daban. Mun san abubuwan da suka faru, tarihi duk ya babbayyana, wanda a yanzu ne shugaba Emmanuel Macron, idan aka duba akwai shugabanni da yawa a wato ƙasar Faransa waɗanda suka gabace shi, waɗanda ba su ainihin fito a hukumance sun nuna suna Allah wadai ko sun amince da laifinsu a lokacin mulkin mallaka na wasu ƙasashe a nahiyar Afirka ba. Amma shugaba Emmanuel Macron shi ya fito ya zo da wani wato ainihin salo wanda kafin ƙasar Kamaru, kafin ya aika wa shugaba Mr. Biya wasiƙa na nuna wato cewa yana Allah wadai koko yana wato ainihin damuwa da abin da ya faru da wato a lokacin mulkin mallaka, yadda mutane suka rasa rayukansu. Kafin shi, kafin ita wannan ƙasar Kamaru, akwai ƙasashe da yawa wanda ya fara aika wasiƙa makamancin wanda ya aika wa Mr. Biya. Sai dai a nan Kamaru har ila yau babu ainihin amsa ga wato ainihin gwamnatin Mr. Biya game da abin da ya aika matsayin wasiƙa game da abubuwan da suka faru shekaru aru-aru. Ya aika wa ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda ba za mu manta ba, ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda ya aika makamancin wannan wasiƙa, wanda yake nuni da cewa wato abubuwa na tarihin da ma aka sassace shekaru aru-aru, shekaru 40 da suka gabata, za a yi ƙoƙari na ganin cewa an dawo da waɗannan ababen da aka sassace a wannan lokaci, kuma za a biya wa jamhuriyar Nijar diya abubuwan da ya faru a wannan lokaci. Bayan ita ƙasar jamhuriyar Nijar, akwai ƙasa irin su Rwanda, akwai kuma ƙasar Algeria, waɗanda akwai yaƙin da aka yi duk a shekaru aru-aru, wanda Faransa duk ya ta fito a hukumance ƙarƙashin wato shi wanda shugaban da yake ci a yanzu, Emmanuel Macron, ya bayyana cewa yana wato Allah wadai da abin da ya faru, kuma sun ɗauki laifinsu. Bayan shi kuma akwai ƙasar Senegal. Kada mu manta, a nan a cikin kwanan nan Bassirou Diomaye Faye ya ziyarci ƙasar Faransa, wanda ya gana da shugaba Macron. Macron kuma ya bayyana mishi cewa ga abubuwan da ya wato ainihin kasance ga wannan ƙasa ta Senegal, kuma ita wannan ƙasa ta Senegal ɗin, musamman Bassirou Diomaye Faye ya bayyana cewa yana buƙatar ƙarin haske da ƙarin bayani game da kisan kiyashin da aka yi shekaru aru-aru na wato ainihin Thiaroye, sojoji da yawan da suka rasa rayukansu na wannan ƙasa ta Senegal. To idan ka duba, Maimuna Abdullahi, zamani ne ya zo wanda Faransa wa yanzu take wato ƙoƙari na ganin cewa ta ƙara ƙulla alaƙa ta kud da kud da ƙasashe a nan wato nahiyar Afirka. Tana ƙoƙarin na ganin cewa wato ainihin ta sake ƙara kuma wato ƙaimi na ganin cewa an ƙulla alaƙa da ita ta fannoni daban-daban ta yadda za ta ci moriya a nan ƙasashen nahiyar Afirka. Idan ba mu manta ba, akwai ƙasashe da yawa waɗanda har ila yau babu hulɗa ta diplomasiya ne, ta kasuwanci da ita wannan ƙasa ta Faransa. To ita tana bin hanya ne da za ta bi, tana wato duba hanyar da za ta bi na ganin cewa ta dawo da yadda alaƙar ta take da waɗannan ƙasashe a nan nahiyar Afirka. Akwai waɗanda a nan ƙasar Kamaru muna alfahari da su, jigajigai waɗanda sun daɗe suna gwagwarmaya tun tsawon shekara da shekaru, wadda kafin Faransa ne akwai wacce ta mulke mu a nan ƙasar, irin su Jamus da su Birtaniya, waɗanda sun mulke mu a nan ƙasar, waɗanda kuma muna alfahari da waɗanda suka gwagwarmaya wannan lokaci, suka taka muhimmiyar rawa, waɗanda a koda yaushe tun zamanin muna boko an nuna mana cewa su ne waɗanda wato ainihin yau nan idan aka tashi za a daki ƙirji a nan ƙasar Kamaru. Muna alfahari da su, irin su wato Martin Paul Samba da kuma wato su Rodolphe Douala Manga Bell, wanda a koda yaushe ana bayyana mana cewa su ne suka yi tsayin daka a lokacin wato ainihin zamanin tun yaƙin duniya na farko da ya barke a ainihin nan wato ainihin duniya da sauransu. To wannan lokaci, Maimuna Abdullahi, idan ka duba waɗannan mutane ne da sun yi karatu a nahiyar Turai. Lokacin da suka yi karatu a nahiyar Turai, musamman a ƙasar Jamus ɗin, musamman shi Martin Paul Samba da kuma su Robert Um Nyobè, wanda an babbayyana mana cewa sun yi karatu, lokacin da suka dawo nan aka dinga wato tirsasa musu.
Cewa za su yi abin da ba shi kenan ba, koko za su haɗa kai da ita ƙasar wato ainihin Birtaniya, ƙasar Jamus, na yadda za a wato ainihin mulki nan ƙasar Kamaru da sauransu. Lokaci ne da tafiya ya yi tafiya wanda ya kai ga suka gane cewa ai ana ƙoƙari ne na ganin cewa an mulki ƙasar Kamaru da kuma wato sace abubuwa a nan ƙasar ta yadda ainihin 'yan ƙasar ba su mori abin da ya kamata ba. Kin ga da tafiya ta yi tafiya ne aka gano hakan. A nan ne aka zo aka kulla musu makirci da sharri wanda ya kai ga aka kakkashe su, aka hallaka su ta hanyar da ba bisa ka'ida, musamman shi Robert Um Nyobè, musamman shi Rodolphe Douala Manga Bell, wanda an bayyana mana cewa rataya shi aka yi da shi da wato ainihin sakatarinsa a nan wato ƙasar tun shekarun aru-arun da suka gabata. To Maimuna Abdullahi, idan aka zauna aka yi nazari aka ce za a bi abin din a tarihance, za a ga cewa ƙasar Kamaru, ko in ce ƙasashen nahiyar Afirka, ba yau aka fara ainihin ƙasashen Turai suka fara mulkar ƙasashen nahiyar Afirka ba. Shekaru aru-aru bayan ƙasar Faransa akwai ƙasashe da yawa a wato ainihin duniya, ko in ce a Turai, waɗanda sun mulke mu, sun mulki ƙasashe da dama na nahiyar Afirka, waɗanda wato ainihin suna nuna, yana bayyana mana cewa babu yadda za a yi na ganin cewa an kwato haƙƙinmu ga waɗannan ƙasashen da suka mulke mu. To kin ga waɗannan mutane sun yi gwagwarmaya wanda a yanzu ne ita ƙasar Faransa, mulkin Emmanuel Macron yake ganin cewa ya fi cancanta da ya fito yanzu a hukumance domin ya bayyana wa duniya cewa yana Allah wadai ga abubuwan da suka faru a wannan lokaci biyo bayan ita ƙasar Jamus. Ita ƙasar Jamus ta riga ta bayyana ita nata tun farko, tun shekarar 2019, ba za mu manta ba. Ta bayyana musamman kisan da wato ita Jamus ɗin ta wato shishi na makirci da sauransu aka rataye shi Rodolphe Douala Manga Bell. Ta bayyana wannan lokaci tana Allah wadai, har aka kaddamar da wani fili. A halin yanzu akwai filin da yana ɗauke da sunan shi Rodolphe Douala Manga Bell a Yaoundé da kuma can ƙasar Jamus ɗin. Kin ga duk abubuwan ne da wato ainihin ita tana bin salon yadda wasu su ma suke bi ne ƙasar Faransa. To mu a koda yaushe ƙasar Faransa mu muna ɗaukar ta matsayin wato kusan makiya ce ga ƙasashen nahiyar Afirka. Kuma ita ce wato ainihin tana ɗaukan mu kamar waɗanda mu muna nan ne kawai muna rayuwa ne barkatai, ba mu san wato ainihin abubuwan da muke wato ainihin gudanarwa a cikin ƙasashen mu ba. Kin ga duk tana iya ƙoƙari na ganin cewa ta ƙara kuma mulkan wannan ƙasa, kuma idan ta samu dama za ta sace abubuwan da ya fi kamata ta sace. A koda yaushe muna alfahari ga wasu ƙasashe, musamman a nahiyar wato yammacin Afirka, waɗanda mu a koda yaushe muna ganin cewa su ne kusan suke ƙoƙari na ganin cewa sun share wa ƙasashen nahiyar Afirka hawaye, Mali, Niger da Burkina Faso, waɗanda su a yanzu sun farka daga bacci. Biyo bayan su akwai su Thomas Sankara, waɗanda duk mun ga gwagwarmayar su a nahiyar wato ainihin a nahiyar Afirka, su Muammar Gaddafi, waɗanda duk mun ga gwagwarmayar su a nahiyar Afirka, duk waɗanda suke ƙoƙari ne na ganin cewa an wato ainihin an samu abin da ya kamata a samu, kuma bai zamana cewa wato ƙasashen Turai sun mulke mu ba ta yadda mu ba za mu samu moriya ba da sauransu. Wasikar da shugaba Emmanuel Macron ya aika wa shugaba Mr. Biya, kamar yadda na faɗa ɗazu, har yanzu shugaba Mr. Biya bai ce uffan a kai ba. Gwamnatinsa ba ta aika mishi raddi ko kuma cewa wato ainihin ta amince da wannan wasiƙa, ko za ta nemi ko ta zanta, ko za ta nemi wani abin da zai kai ga wato ainihin ta amince ga wannan wasiƙa da shugaba Emmanuel Macron ya aika da sauransu ba. Har ila yau ba a ji wani ƙarin haske game da wannan wasiƙa ba. To amma idan ka duba, Maimuna Abdullahi, lauje ne cikin naɗi. Ni ina faɗi a koda yaushe, shugaban ƙasar, ko in ce ƙasar Faransa, ƙasa ce da mu mun riga mun raba gari da ita, ba iya ƙasashen wasu ƙasashe a wato yammacin Afirka ba. Ya zama cewa duk ƙasashe a nahiyar Afirka sun riga sun farka daga bacci. Ya zama cewa a yanzu hakan nan, kin ga mu ba mu yanke hulɗa da ƙasar Faransa ba, musamman ɓangaren kasuwanci. Ɗazu na kawo batun da na tashi da shi na batun wanda ya ziyarci, wanda kin ga jakadan Faransa ila yau muna hulɗa da shi, ko ba haka ba? Kin ga akwai alaƙa ta kasuwanci, akwai alaƙa ta fannoni daban-daban da ƙasar Faransa. To amma abin da mu muke buƙata ya zama cewa Faransa idan ma za ta amsa laifinta, Maimuna Abdullahi, ta amsa hukumance, kuma ta zamana cewa ta amsa ne ba tare da akwai wani alamu na zagon ƙasa da sauransu ba, kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe. Domin bayan wannan, kafin ƙasar Kamaru ta fara aika wannan makamacin wasiƙa ga wasu ƙasashen da na lissafa ɗazu, kin ga abu ne da yake nuni da cewa ƙasar Faransa ba lallai ba ne ta ce ya zamana cewa ta taɓuka wani abin a zo a gani, ko ko tana wato ainihin alfahari, ko ko tana yin abin da ne tsakani da Allah da Annabi. Mutane da dama lokacin da suka rasa rayukansu tun shekaru aru-aru, an yi su Nicolas Sarkozy, an yi wasu shugabanni da dama a wato ƙasar Faransa waɗanda su ba su fito sun bayyana haka ba. Emmanuel Macron ne lokacin shi ya zo ya bayyana haka, kuma wani irin lokaci? A lokacin da ake dab da gudanar da babban zaɓe Yake fitowa yake bayyana waɗannan abubuwa. Nu abu ne da ni ba zan ɗauka a matsayin abu ne da wato yake da gaskiya da kuma amana ba, wanda mu za mu gan cewa watakila wasu watakila za su ga cewa abu ne da ya cancanta, ko za ta biya diyan ko ba za ta biya diya ba. To mu ba za mu ɗauka hakan ba. Ya zama da cewa shugaban Mr. Biya ko da zai raddi, ko da za a amsa, domin a wura gangara zai fito zai amsa game da wannan wasiƙa. Idan ma zai yiwuwa kamar Maimuna Abdullahi, ya zama na cewa ya amsa ne da wato ainihin tunani mai zurfi da kuma tabbatar wa al'umma ko ita ƙasar Faransan cewa abin da ta aika ba wai wato ba sa son wannan wasiƙa ba ko ba sa so a biya wannan diya, amma ya zama na cewa kowa ya san matsayin shi kuma kowa ya san ɓangaren shi. Mun riga mun karɓi na Jamus, ya riga ya wuce. Lokacin Birtaniya an kashe mutane da yawa a nan ƙasar Kamaru a lokacin da mu ba a san ma za mu zo duniya ba. Duk labaru sun babbayyana mana komai da komai. Kin ga bai zamana a ce wai don an nemi ilimi a wasu ƙasashen Turai kuma an dawo ƙasa ya zamana cewa za a mulke mu koko za a nuna mana abin da ba shi kenan ba. Shugaba Macron yanzu haka amsan da yake jira ne na shugaba Mr. Biya, kuma muna fatan cewa abin zai zama na cewa an zurfafa tukunna tunani sannan a bashi wato raddi kamar yadda ya aika wa wasu ƙasashe a nahiyar wato Afirka, domin har ila yau wasu ƙasashen da ya aika musu wannan wasiƙa da na lissafa Mali da na lissafa Niger da kuma wato su Rwanda da Algeria, kin ga har ila su ba su bashi amsa akan wannan wasiƙan da ya aika musu ba. To muna fatan dai Kamaru idan ma za ta amsa, ya zama cewa su ma waɗannan ƙasashen da ya aika musu makamancin wannan wasiƙa sun amsa daidai da nan ƙasar Kamaru. Lokacin da ya kamata nahiyar Afirka ta farka daga bacci ta san cewa Turawa dai ba zai yiwu ya zama cewa mun dama wato ainihin da su, musamman ɓangaren kasuwanci ko kuma tattalin arzikin ƙasashe ba.
Madalla, Hadizatu Isa. Idan muka duba muka gani dai, ƙasar Faransa ba dai ƙasar Kamaru kaɗai ta aikata wannan irin aika-aika ba. Idan muka duba muka gani, a ƙasar Senegal ma a shekara ta 1944 ta aikata wato kisan kiyashi a wannan ƙasar. A shekara kuma ta 1994 kuma haka ta aikata wato kisan kiyashi ma a ƙasar Rwanda. To kin ga cewa wato ƙasashe dai da dama yadda ƙasar Faransa ta yi musu abubuwa da dama. Me za ki faɗa game da wannan al'amari na ƙasar Faransa yayin wato mulkin mallaka?
To, wasiƙar da wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya aika wa shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya a watan Yuli, wanda aka wallafa a ranar 12 ga watan Agusta, wanda yake nunin cewa shugaban ƙasar ɗin ya amince da ta'azzaran da wato sojojin Faransa suka aiwatar a nan ƙasar Kamaru a shekaru da dama da suka gabata, musamman a shekara ta 1958 har izuwa shekara 1960, har lokacin da ƙasar Kamaru ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1961. To a gaskiya dai wannan abin da aka aiwatar wato a nan Jamhuriyar Kamaru, wanda wato har ila yau ba a san adadin mutanen da aka kashe a wannan lokacin ba. A gaskiya dai an yi mulkin mallaka a wato ƙasar Kamaru, wanda yake nunin cewa tare da haɗin bakin shugabannin ƙasar ɗin, ko in ce shugabanni wato waɗanda suke wato a matsayin masu jagorantar ƙasar, aka yi wato haɗa baki aka wato aikata wannan aika-aikan ɗin. Saboda a gaskiya za ki ga cewa idan har wato waɗannan shugabannin ƙasashen Faransa, ko kuma in ce shugabannin nahiyar Turai, idan suka kasance a ƙasa suna aiwatar da abubuwan da suke so, to zai ga cewa tare da haɗin bakin waɗanda suke jagorantar ƙasar ne. Saboda a wannan lokacin ɗin, idan ba mu manta ba, a wato shekarun baya sun yi wa ƙasashe da dama a nahiyar Afirka waɗannan wato abubuwa na mulkin mallaka wanda suka kashe mutane da dama. Sai dai kuma akwai wasu ƙasashen da su suka nuna ƙin amincewa ga haka, musamman ƙasar Burkina Faso. Bayan an kammala na ƙasar Kamaru, bayan shekaru na gaba a ƙasar Burkina Faso, wanda kowa ya san shi, Thomas Sankara, wanda ya kasance jarumi, ya ƙi amincewa da irin abubuwan nan a ƙasarsa, wanda sun ga cewa wannan zai kawo musu cikas a wato cikin aikin da suke yi na wato musgunawa nahiyar Afirka, suka sa su ma aka hallaka shi. To kin ga cewa akwai abubuwan da ya kamata a ce idan wato ana aiwatarwa, wani zubin ba za a ɗora kawai wa waɗannan ƙasashe na mulkin mallaka ba, dole ne za a ɗora ma wato shugabannin a nan nahiyar Afirka, domin su suka ba da damar aka dinga aiwatar da waɗannan abubuwan. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fito ya amince da irin abubuwan da aka aiwatar, ya amince da waɗannan abubuwa, amma har Ila yau bai tambayi tuba ba, saboda shi a wannan lokacin din ba shi bane. Su tsofaffin wato shugabanni ne, kamar a wannan lokacin din na ga akwai General de Gaulle a wannan lokacin din, waɗanda su ne a kan gaba, waɗanda suka dinga wato mulkan wato al'ummar nahiyar Afirka. Wanda kamar abin da ya faru a Kamaru, yanda za ki ga cewa aka dinga tilasta musu aiki a gonaki, tilasta musu aiki dai da wasu abubuwa dai, wanda yaƙin da ya tashi a wato yanda ya tashi a shekara 1960, yanda aka kashe mutane da dama, dubbannan mutane, wanda kawo yanzu ba a san adadin su ba. Wanda yanda suka ga cewa akwai manyan 'yan adawa waɗanda su kuma ba su amince da wannan ba, suke so su kare wato 'yan uwansu fararen hula da sauransu kamar su Um Nyobe, suka sa aka kai hari duk aka kakkashe su. To kin gani wannan kuma ana ganin cewa kamar har ila yau ba a aiwatarwa. Har ila yau ana aiwatar da irin waɗannan abubuwa, wanda za ki ga cewa ƙasar Faransa wato tana da ƙarfi sosai akan shugabannin nahiyar Afirka. Saboda za ki ga cewa idan yau nan aka zaɓi shugaban ƙasa a nahiyar Afirka, to za ki ga cewa shugabannin ƙasashen Faransa suna da ƙarfi dangane da yadda ya sa aka wato zaɓi wannan shugaban ƙasar. Kamar idan muka ɗauki misalin da ƙasar wato Côte d'Ivoire, a yayin da Alassane Ouattara ya lashe zaɓe, yayin da wato shi Laurent Gbagbo ya ƙi amincewa. Za ki ga a wannan lokacin ɗin aka yi yadda za a yi, aka ɗora Alassane Ouattara a kai, aka wato cire Laurent Gbagbo. To wannan mulkin mallaka ɗin har ila yau ana tafiyarwa, amma ta wani fanni na daban, ta wata hanya ta daban, wato an samo wani hanya ta daban wanda ake wato ci gaba da mulkin mallaka wato a ƙasashen nahiyar Afirka, wanda ba kasafai ya kamata a ce za mu gane ba. To kin ga cewa har ila yau wasu ƙasashen suna aminta da haka, kamar ƙasar Côte d'Ivoire, har za ki ga har ila yau dai suna tafiya ne ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa ta kasance wato ƙasa ce wacce wato ta nuna iko a ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma ƙasashe masu wato ƙasashen da suka mallaka, wanda a yanzu suke wato magana ne da harshen Faransanci. Za ki ga cewa suna da ƙarfi ne a ɓangaren siyasa, suna da ƙarfi ne a ɓangaren tattalin arziki na waɗannan ƙasashen ne, suna da ƙarfi ne a wasu wato abubuwa da dama, har da iko, har da yanayin gudanar da ƙasa. Za ki ga cewa suna da iko sai yanda suka yi da su. To a yanzu wannan abin ɗin an kawo ƙarshe a wasu ƙasashe, amma za ki duba wasu ƙasashen har yanzu suna tafiya ne ƙarƙashin ikon ƙasar Faransa, wanda a can baya an ɗauki wato wata suna an saka a wato kamar da ake kira Françafrique, wanda yake nunin cewa a gaskiya akwai wato ikon Faransa ƙarƙashin waɗannan ƙasashe, wanda a yanzu ana so a janye wato wannan abin ɗin. To amma za ki ga wasu ƙasashe har ila yau suna amincewa da haka. Yau ga ƙasashen yammacin Afirka yadda suka nuna musu, suka juya musu baya, kamar wato Mali, Nijar da Burkina Faso. To kin ga duk waɗannan ƙasashen da ya sa Emmanuel Macron ya buɗe ido, bari ya fito a siyasance, domin ba zan ce har cikin zuciyarsa ba ce, ya fito a siyasance wai ya nuna cewa abubuwan da Faransa ta yi ma nahiyar Afirka wato suna nadama, bai kamata a ce an yi haka ba, kaza da kaza. Wai yana so ya fito yanzu ya nuna cewa bai kamata ba, bayan har ila yau Faransa tana so ta nuna iko ga ƙasashen nahiyar Afirka, amma ta wata hanya ta daban, ba kamar yadda aka yi a shekarun aro-aro na baya ba. To a yanzu sai dai abin da yake wato ya gane abin kuma ya ji tsoro, saboda yadda ya ga cewa shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka sun fara buɗe idanuwansu, sun fara gano gaskiya dangane da yanayin da za su wato mulki ƙasashensu da kuma yanayin da za su wato za su yi tsari dangane da tattalin arzikinsu da sauransu. Saboda ƙasashen nahiyar Afirka sun lura cewa wannan ƙasa ta wato Faransa tana zuwa ne ƙasashen nahiyar Afirka domin ɗiba arzikinta. Tana zuwa ne domin ta ɗibi arzikinta, ita ta je ta azurtar da kanta, amma ita kuma ƙasashen ƙasar Afirka kuma a talautar da ita. To a yanzu kowanne daga cikinsu, ɗaiɗaiku zan in ce ma, saboda ba kowanne ba ne, ɗaiɗaiku a ƙasa, shugabanni a ƙasashen nahiyar Afirka sun lura cewa idan har aka ci gaba da irin wannan tafiyar, to har ila yau waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka ba za su taɓa samun ci gaba ba, sai dai su yi ta azurtar da waɗancan ƙasashen ɗin, ba dai su azurtar da kawunansu ba. To amma abin da yake bamu mamaki, har ila yau akwai wasu ƙasashe a nahiyar Afirka wanda har ila yau ba su gane hakan ba. Kuma za ga cewa yanayin tafiyarsu, yanayin karantarwarsu duk a ƙasashen nahiyar Afirka, wasu ƙasashe suna so su ɗauki ire-iren waɗannan abubuwa. Shi yasa a Burkina Faso kin ga cewa akwai abubuwan da ya rage A ƙasarsa na wanda wato aka yi koyi ne da wato ƙasar Faransa, wanda shi a nashi a makarantu ma duk ya janjanye da harce da wato wanda ya tabbatar da har da wato ya cire harshen Faransa a matsayin wato harshe a hukumance da sauransu wanda za a iya magana da shi a wannan ƙasar. Kin ga ya cire wasu abubuwa da dama wanda yake so ya nuna ma ƙasar Faransa cewa su za su yi tafiya ne a nasu al'adun na nahiyar Afirka, a nasu al'adun na nahiyar Afirka ba za a yi tafiya irin nasu ba. Mu dai fatan mu ya kamata a ce dukkanin shugabannin nahiyar Afirka su buɗe ido su ga cewa wannan ƙasa ta Faransa tana nan ne kawai domin ɗibar arziki ne a wato nahiyar Afirka, ba wai ta zo ta azurta nahiyar Afirka ba. Kuma wannan wasiƙar da ya aika wa shugaban Kamaru, ba mu san me yasa ya aiko da haka ba, kawai siyasa ne. Mun riga mun san cewa siyasa yake yi, ba wai yayi nadama ba. Mu dai fatan mu ne kawai a san yadda za a yi a dinga tafiyar da ƙasa ba tare da waɗannan shugabannin mulkin mallaka ba.
Madalla Hadizatu Isa. Faransa dai wato ta ci gaba da gudanar da ayyukanta na sojoji a ƙasar Kamaru, wato cikin ruɗanin gwamnati tsawon shekaru da dama. Abin da gwamnatin Faransa ta kira ayyukan tabbatar da zaman lafiya, a haƙiƙanin gaskiya ayyukan ne na murƙushe jama'a, inda aka kashe da dama daga cikin waɗanda ke cikin masu fafutukar ƙwato 'yancin kai na ƙasar Kamaru, yayin da aka garzaya da wato dubunnan ɗaruruwan zuwa sansanonin tsare mutane. Yanzu dai haka wasiƙa da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya aike wa takwaransa na Kamaru ta tona asirin wannan sirrin da aka ɓoye. Wasiƙar wacce aka bayyana a bainar jama'a ita ce karon farko da Faransa ta amince da amfani da ƙarfin wato tuwo domin murƙushewa a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Yayin da dai Macron bai nemi dai afuwa da bainar, wato afuwa da bayar da haƙuri ba akan wannan ta'asa, ikirarin da ya yi da wato bakinsa ya nuni da yunƙurin baya-bayan nan da Faransa ta yi na yin aminta da yadda ta yi wato mulkin mallaka, wanda ya zo daidai da ci gaba da rugujewan tasirinta a tafkin ƙasashen Afirka, musamman ma a yankin Sahel. Kun dai ji yadda muka tattauna game da wato ƙasar Faransa, abubuwan da ta aikata a ƙasarmu na nahiyar Afirka. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da sirrin gida idan ka shirya.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku dama aiko mana da ra'ayoyinku bayan na kammala. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Mijina ne wata 4 da ƙarin aurensa, amma tun da ya yi auren ya daina mu'amalan aure da ni. Kawai ni ma dai na saka mishi ido, saboda kafin ya yi auren wallahi a sati ma sai mun yi mu'amalan aure sau biyu ko sau uku, amma yanzu sai dai ya yi baccinsa. Meye shawararku a gare ni don Allah? Kuma shekaruna 28 kacal. To, masu kallo, kun saurari wannan baiwan Allah. Mijinta watanni 4 kenan da ƙarin aurensa, to amma gashi nan babu wata mu'amala auren da yake haɗa su, sai dai in ya zo wato lokacin baccinta ya zo kawai ya yi ta bacci. Bayan da ta ce a sati za su mu'amala aure sau biyu ko sau uku, to amma yanzu baccin shi yake yi kuma ta zuba masa ido. Wace shawara za a bata?
To, madalla. Barista Yaya, kanka zan fara. Na ga kana
An
fita. Saba farawa a kaina, ba yau kaɗai ki za ki fara a kaina ba.
An fita kwarewa.
Wani lokaci na kan ba ma Abdulaziz.
An fita.
To, Masu kishiyan da
Yanzu me yake baka dariya?
Masu kishiyan da ta shigo, to wasu kuma zuciya na buga wanda suke so, wanda za ta shigo kenan.
Kai, barista.
To, da farko dai, kai, 'yar uwa, ni ban san ma wane shawara ma.
Da hankalinka dai ya gudu, kana ta Wani tunani
Zai sani, eh.
Ban san ma wace shawara zan baki ba.
Sai ka yi magana.
Za ka sani.
Ni a nawa gani ma wai a sati sau biyu sau uku ma ai to ya yi kaɗan, ana maleji ko? Na farko, yanzu ya kasance cewar baya wannan ɗinki, ya kamata ki tambaye shi. Kina da haƙƙi ki tambaye shi mecece matsala. Ko kuma lokacin da za a yi auren kin nuna mashi wasu halaye, kin tada mai hankali, kin rikita mai lissafi ne, yanzu yana ga kaman wato yana ramawa ne, kuma wannan duka ba dabara ba ce, ba hikima ba ce, abubuwa ne wanda ba su dace ba. Abu na gaba, gaskiya ya kamata in dai yana shigowa ɗakin ki, kai ko baya shigowa ɗakin ki, ko a ƙofar gida ne, in yana fita ki tare shi, ya gaya maki matsalar, ya gaya maki me kika yi mashi yasa ya ƙaurace maki, domin ƙaurace maki yayi. Kuma shin amaryar gida ɗaya kuke da amaryar ko ba gida ɗaya ba? Muddin idan gida ɗaya kuke, abunda muke faɗa rannan kenan, wasu amaren ɗin, wasu mazajen akwai shaiɗanci da rashin amana da cin mutunci. Kuma ke ma kina nan ƙaramar mace ce, shekara 28, ai yanzu ne ma ke kanki kike buƙatar namijin a kusa da mijinki a kusa da ke, yanzu ne ma shi ma zai san cewar eh lalle yana da mace, domin kin kai level ɗin adadin wato irin shekarun da kike ke kanki kike cika wato a matsayin mace. Kuma kina wannan shekaru ya kasance ya ƙara aure. Shin waccan ɗin da me ta fi ki, me ya samu a wajen waccan ɗin har ya kasance cewar ke kin ya ƙaurace maki? Abu na gaba, kin san akwai amare da yawa da suke shigowa da ɗauke-ɗauke da wasu kulumboto da wasu abubuwa. Ko kuma ke kin yi wasa da jikinki, a matsayin cewar kina cikin fushi, an yi maki kishiya, kin zauna a ƙazance, ba tsafta, ba kwalliya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba abubuwa. To sai ya kasance cewar amarya kuma ga ado, ga kwalliya, ga zumuɗin amarci, ke kin zamanto ƙazama. Allahu a'lam, wala Allah haka ne. In kin san cewar ke ma ba abin da kika canza a rayuwanki, a yanda kike zaune da shi kamar da, haka ɗin ne kamar yanzu, ba abin da kika canza a wannan ɗinki, to shi ne kawai ya kasance cewar ya fita hanyanki. Gaskiya kamata ki dakatar da shi, ki riƙe, ki tsai da shi akan cewar mecece matsala. Idan abu ya gagara, ya ƙi ya gaya maki, ya ci gaba da ƙaurace maki, wallahi ki ɗauki matakin gaya ma awalanki, domin shi ne amfaninsu. Wali da wakili shine idan aka samu irin wannan mishkilan, matsalan saɓanin ɗin, to dole ne su shigo ciki. Idan abu ya gagara sun kasa, dole ne iyaye su shiga ciki. Za a samu matsalan, su san yadda za su daidaita. Insha Allahu, Allah muna fata Allah ya daidaita ku, Allah ya sa ya dawo hankalinki kanki. To in abu ya gagara, ke da iyayenki, insha Allahu na san ba za ku rasa mafita ba.
Madalla. Abdulaziz Garba.
To, a gaskiya mafi akasarin mazaje suna ƙara aure ne ba don komai ba. Akwai abubuwan da yawan da yake sa mazaje ƙarin aure, suna nan da yawa, wanda wasu matayen ma ba sa sani. Akwai wasu mazajen kuma akwai wani laifi da idan matarsa ta yi a gida baya fitowa fili, wato ya gaya mata ko ya nuna mata ɓacin rai, ya nuna mata cewa abin da take ba daidai ba ne, zai ajiye nashi. Wasu mazajen suna da wannan kunya ko kuma nauyin gaya wa mace abin da yake damun su. Wasu matan ma suna da wannan ɗabi'ar ɗin. To amma ita wannan baiwar Allah, kamar yadda take wato bayyanawa, dududu watanni 4 kenan da yin aure, kuma ya zama na cewa abubuwan da dama take gani a tattare da shi duk ya sauya da sauransu, wanda shi yana damunta kuma tana buƙatar shawara da sauransu. Abin da ni zan iya gaya miki, ki duba tukunna, ki binciki kanki, domin akwai wani salon da wasu mazaje suna zuwa. Wasu mazaje suna ƙara auren ba don komai ba, saboda wani lokacin musamman ɓangaren saduwa da sauransu, watakila akwai irin wato gamsarwa da shi baya gani a tattare da ke, wanda zai kai ga watakila ya ƙara aure da nufi koko da manufar cewa zai samu a wajen wacce wato ya ƙara da sauransu. Wasu kuma Yiwu ko ta ɓangaren girki, abubuwa da makamantansu, ko ta ɓangaren wato ladabi, biyayya da sauransu, ɗabi'a, duk dai yana iya faruwa, yana kaiwa wasu kuma ba don kuma ba, kawai don dai su raya sunna da sauransu kawai suke so su ƙara aure. Dalilin da ya sa wasu suke ƙara aure. Amma kuma idan ya zama cewa hakan ya kai ga yadda ke kike fuskanta a cikin zamantakewa ta aure, to ki binciki kanki, wala Allah abin da dama kike tun a farko kin zo kin daina, kin dakatar da yin shi, ko kuma ita wannan amaryar da ya auro zai iya yiwu ta shigo da wani salo na daban, ta shigo da wato ainihin a shirye, ta shigo da yadda wato ainihin ita za ta wato lallaye shi, abin da dama wato yake miki zai zo ya yiwu watakila ya dakatar da yi. Idan ma yana yi ne so uku ko so huɗu ko so biyar ko so nawa ma a sati, zai yiwu cewa ya rage, ba don kuma ba saboda yana samun abin da a wajen ki yana buƙatar wannan abin ɗin kuma baya samu, yana samu a wajen amarya. To duk abu ne da yana faruwa. Ni shawarar da zan baki, ki zurfafa tukunna bincike, ki ga wato ainihin dalilin da ya sa ya ƙaurace. Idan hakan ya wato ainihin dakatar da yadda dama yake kula ki da sauransu, musamman ɓangaren kwanciyar aure da sauransu. Idan ya zama cewa binciken bai yi tasiri ba, sai ki tuntuɓe shi, domin a koda yaushe mu ba za mu gaji da kira ba. Tattaunawa zamantakewa ta aure abu ne mai matuƙar amfani. Ki tuntuɓe shi, ki ji daga bakin shi, ki zaunar da shi, mai gidanki ne, kuma babu ɓoye-ɓoye a tsakaninku, babu sirri. Dole ne za ki ji daga bakin shi, shin menene dalilin da ya sa ya wato ainihin canje miki, wanda dama tun a farko ba haka yake ba. A nan ne za ki ji amsa daga gare shi. Idan amsar ta gamsar da ke, to alhamdulillah. Idan kuma ba ta gamsar da ke ba, kina da hurumi, kina da dama. Aure ne wanda mutane ne suka zauna, akwai wakili, akwai waliyi aka ɗaura. Ki je ki tuntuɓe su, ki gaya musu ga halin da yake ciki. Duk su za su je su san wato matakin da za su ɗauka. Idan ma su tuntuɓe shi ne za su zanta da shi, to duk ɗaya ne. A nan ne za ki ji sakamako mai kyau, shin ga dalilin da ya sa wato ya canje miki a zamantakewa ta aure. Amma idan kuma ya zama cewa hakan bai yiwu ba, dole za ki zauna ki binciki kanki, ki duba hanyoyin da ya fi cancanta, ya fi dacewa ki bi na ganin cewa kin canje mishi, wanda tun dama farko ga yadda kike kuma kin san a hakan kike, lokaci guda kuma kin zo kin sauya. To shi namiji a koda yaushe, yadda dama mutane suke nan da shi, matarsa take nan da shi a gida, lokaci guda idan ta sauya, yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa yake ƙara aure, kuma ba tare da ya gaya wa ita uwar gidan da sauransu ba. Dole ne zaki zauna ki nemi yadda zaki ki ji daga bakin shi. Idan amsar dai bata gamsar da ke ba, ki tuntuɓi manya su zauna su san matakin da za su ɗauka kai. Iya shawarar da ni zan iya baki a taƙaice kenan. Amma ita amaryar kawai ta shigo ne, kuma mafi akasari suna shigowa a hakan, salon su kuma mafi akasarin su ya bambanta. Wasu za su shigo, daga sun shigo ma za a wato za a mayar da su inda da aka ɗauko su, za su zo da yadda salon da yadda ake tunani ba hakan suke shigowa da shi ba. Wasu kuma suna shigowa har ya zama da cewa soyayyar su ta danne ita ta uwar gidan da sauransu. Duk abubuwa ne da yana iya faruwa. Amma abin da zan gaya miki, aikin gama ya riga ya gama tun da ya riga ya aure. Abin da ya fi cancanta yanzu, ki nemi yadda zaki ki mayar da matakin ki kamar yadda dama yake tun a farko. Kuma domin matakin ya kasance kamar yadda yake a farko, dole ne zaki zanta da mai gidanki. Insha Allah zaki ji da amsan da ya fi kamata daga bakin shi. Iya shawara ta kenan.
Madalla. Hadizatu Isa.
To, gaskiya baiwan Allah, ya kamata a ce ki duba me ya faru tun kafin wannan abin ɗin ya zo. Kafin aure, mun san cewa idan miji zai yi aure, akwai abubuwan da yake nuna wa mata kafin ya yi aure. Watakila akwai abin da kika dinga yi mishi ran shi bai ji daɗi ba, shi yasa a yanzu yake cewa bari zai rama miki da wannan, saboda baki gaya mana magana wato sosai ba, kin yi mana magana a taƙaice. Watakila a lokacin ɗin da zai aure kin dinga hana shi wato kwana tare, to yanzu kuma bayan aure yanzu ya ce shi ne yanzu zai yi miki wannan saboda ke ma ki ɗanɗana ki ji. Kuma ya ce shi ba ruwan shi saboda yana da wata matar da zai je wa gamsar da kanshi a can, ke kuma ba ki da kowa. To kin ga ya kamata a ce wannan abin ɗin idan dai haka ne, ya kamata a ce ke ce za ki je ki lallaɓa shi. Idan kuma abin ba haka ba ne, shi ne kawai don karan kansa yake yin wannan, to kuma ni na san cewa da wuya a ce mutum watanni 4 a ce yana zuwa gurinki amma baya tanka miki, sai dai ta baccin shi. Wannan kan na san da wuya, in dai ba wani saɓani ne ya haɗa kuma, ko kuma in dai ba wato kina da wata ƙazanta ne ko kuma wani abu makamancin haka ne zai guje ki. Saboda mun san cewa ba a banza zai wato nisanta da ke ba, wannan kan ba a banza ba ne. Inda kin faɗa mana dalla-dalla, saboda ƙarin aure akwai wasu mazajen ɗin ba su lallaɓa matansu gaskiya idan za su ƙara aure. Sai su dinga yin abin da suka ga dama, ke kuma haushi ya kama ki, shi sa watakila kika nisanta da shi a wajen shimfiɗa. Wasu mazajen kuma gaskiya suna adalci.
Idan za su yi aure za su lallaɓi mace, suna roƙonta, suna yi mata komai da komai, akwai adalci. Wato ita matan ne ba ta da godiyan Allah. Sai ki ga cewa ta yi ta fishi, ta yi ta fishi, bayan miji kuma yana yi mata komai, bai takura mata ba, ya sa ta a waje mai kyau, tana nan da komai, wata wata kuma tana damu. To ni abin da zan ce miki a nan, ya kamata a ce ki duba me yasa miji watanni 4 fa kika ce ya nisanta da ke. Wannan kan gaskiya ba a banza ba ne. Akwai abin da ke kika yi mishi. Au watakila dama kina da ƙazanta ya nisanta da ke, au kuma akwai wani abu makamancin haka, wani halin da kika nuna mishi wanda a gaskiya ya nisanta da ke. Saboda wannan magana kika mana a taƙaice, gaskiya ba za mu iya ganewa ba. Kuma komi yaya ba a banza zai wato daina jan jiki, wato daina haɗa shimfiɗa da ke ba. Wannan kan gaskiya ba a banza ba ne. Shawaran da zan baki ne ma a taƙaice, ya kamata ki nemi me yasa abin ya faru. Idan kin ga cewa ke ce mai da laifi, ya kamata a ce ki nemi tuba a gare shi. Idan kin ga kuma cewa ke baki masa komai ba, to ya kamata a ce ki nemi zaman tattaunawa da shi. Domin bai zai yiwu a ce watanni 4 kuma ki ce kin zuba masa ido ba. A'a, magana za ki masa, a zauna a yi magana, ku yi zaman tattaunawa, ku yi magana da shi sosai. Ba wai kawai idan wannan na aikata wannan abu ba, kowa shi ya watsi da juna. Zaman aure ne, ba zaman wasa ba ne. Ya kamata a ce ki zauna ki tambaye shi me yasa yake yin haka, idan har kin gano cewa ke baki masa komai ba.
To, madalla, 'yar uwa, shawaran da ni ma zan baki, ya kamata ki masa magana. Ki faɗa masa me yake faruwa, idan ba yi, ki kai ƙara gurin iyaye, domin auren nan ba ku biyu kuka ɗaura ma junanku aure ba. Ya kamata ki kai ƙara, tunda dai har shi ya yi aure, ya san inda yake. Idan kuma kin ga za ki iya ci gaba da zama a hakan har lokacin da zai juyo ya dawo miki, kuma kina iya yin haƙuri. Amma idan kika ga abin ya fara wato damun ki, ya kamata ki kai ƙara ko kuma ki fara zaman tattaunawa. Muna kira a koda yaushe da ma'aurata, ya zamana a dinga zaman tattaunawa, yana da matuƙar muhimmanci a cikin wato zamantakewa. Idan kika ga cewa wannan tattaunawan da kuka yi bai haifar da ɗa mai ido ba, kina iya kai ƙararsa, ki kai wato gurin iyayenku ko kuma wanda wato ya ɗaura muku aure. Shawara ta kenan da zan baki. Injiniya, za mu je mu saurari masu kallon mu da sauraro.
Baba Rabi.
Eh?
Baba Rabi. Baba Rabi. Kongo.
A, ita ce.
Kongo. Na gane.
Allah dai sai addu'a ne, sai kawai rana Allah ya zaɓe nan lafiya, ya sa a yi zaɓe lafiya. Maganar sirrin gida kuma wannan zalunci ya kawo, zalunci ne. Ya ka ce ko za ka yi biyu sai ka zama adali, ka zama mai adalci, ka zama mai adalci. Kuma mai magana bai yi daidai ba, addini ma bai faɗi haka ba, bai yi daidai ba ko kaɗan.
Madalla, mun gode. Daidai kam bai yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai tauraruwa.
Malam Hassan.
Ana cikin koshin lafiya
ga wannan babban rana.
Alhamdulillah.
Ta Juma'a aka kasance, na damƙa muku gaisuwa ga baki ɗaya.
Muna amsawa kuma mun karɓa.
Abdulaziz Garba ya barista da Hadiza.
Mun gode.
Muna amsa.
To, fitowar da ne game da sha'anin ƙasan Kamaru da Faransa. To a gaskiya abin da Faransa suka yi nan mun yaba musu, mun yaba musu ƙwarai da gaske, musamman shi wannan shugaba matashi wanda ya zo neman yafiya, kuma abubuwan wallahi tubarkalla, tubarkalla. To, abun da aka manta, Faransa ba su yi mugun abu gabaki ɗaya ba, kuma akwai musamman ƙasan Kamaru. Ai Faransa sun taimaka wa musamman Malam Bahaushe a nan anguwan New Bell, wanda matasa ba su da wannan tarihin. Ina ganin ba su da wannan tarihi, domin akwai shi ma a livre wanda aka ba da tarihi, wanda ake kiransu maquisards, su ne kamar dangin su Inyo Bello da sauransu, daga Komondo suka zo suka zagaye anguwa Hausawa, za a ƙona Malam Bahaushe, duk wani Malam Bahaushe, saboda Ahidjo kafin ɗaukan mulkin kai avant 1960. To wallahi albarkacin Faransa aka samu tsira.
Ina tsammani da an kashe kakanninmu da sauransu a wannan anguwa. Kun ga ta wannan ai sun kawo gyara. Musamman ma Turawa a taƙaice a ƙasan Afirka, su suka hana daga baya, su suka hana ta'addancin da sarakuna suka dinga yi irin ta su ƙasar Hausa da sauran ƙasashe ma, har ƙasashen arna, irin masarautu da ake yi. Su suka dinga sai da bayi da sauransu. To yanzu zuwan Turawa ne suka hana wannan, irin su Sarkin Kano a wannan lokacin da sauransu, aka wargaza su, aka lalata. Ba don haka ba, ina tsammani da Malam Bahaushe bai samu ma mafita irin ƙasar Hausa, wato arewacin Najeriya ta yanzu, wanda sarakuna na baya, ba sarakuna fa na asali na tarihi na wanda suka dinga ta'addanci, sun ci zalin al'umma. To Turawan Ingila, kamar Najeriya, Turawan Ingila su suka kawo zaman lafiya a arewacin nan. Duk sarakunan da suka dinga ta'addanci suna kashe-kashe al'ummar mutane, ba su ji ba su gani ba, da sunan jihadi ta ƙarya. To wannan mu jinjina wa Turawa da kuma Faransa a ƙasar Kamaru. Da ba don sun murƙushe su wa'annan ƙungiyar irin su Inyobe da sauransu ba, wallahi yanzu haka da ba zaman lafiya a Kamaru ba. Da tallafi da suka kawo wa su gwamnatin su Soppo Priso da aka sa Ahidjo, gashi nan ne dai kamar mai ƙasa, amma a farkon ba shi yake mulki ba. Suka kawo tallafi aka murƙushe wanda suka dinga kashe har 'yan uwansu, sun dinga kashe 'yan uwansu, sun kashe Garbawa da dama. Wallahi shashin ƙasar Basa ma sun kashe wanda kabilunsu ba ɗaya ba. Faransa ne ta kawo zaman lafiya a Kamaru. Wannan gara mutane su sani, su dinga shiga tarihi suna dubawa. Kuma cewa a watsar a demokrasiya, idan ana siyasa, siyasa da kowa ake yi. Su wayancan suna yi domin sojoji ne, mulkin kama karya ne, su suke décider, ba assemblée ba ne ko abun da suke ba su izini. To shi sa daina haɗa mulkin kama karya wanda wayannan sojoji uku mulkin kama karya suke yi da ƙasa wanda ake zaɓe ta demokrasiya, ko dai menene dai al'umma a kansu suka zaɓa. To a daina ba da kamanci ga irin wayannan abu. A taƙaice abun da zan iya faɗa kenan. Da kuma ita wannan ina gani saboda ta musguna masa ne saboda kishi auren da ya yi, shi isa ya yi fishi har yanzu bai sauko ba. A taƙaice wannan ne. Yanzu sai ta bi shi a hankali hankali har ya hankalinsa ya dawo a yi zaman lafiya. Wannan za mu iya faɗa. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technician Adamu da kuma dukkan al'umman duniya gabaki ɗaya.
Madalla.
Hassan Aloga.
Malam Hassan
Aloga. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
Mun gode, Malam Hassan.
Madalla, mun gode, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum
salam wa rahmatullahi. Ya kuke, ya ƙoƙari? Allah ya kiyaye mu, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin.
To, game da batun Faransi da batun Cameroon, da Faransa suka yi nasu mulkin mallakan a Kamaru. She Birtaniya kuma ya ɗauki rabi. She kamar Kamarun nan gari biyu suka musu mulkin mallaka, da Faransi da English. Yau an wayi gari, Faransi ya wuce, English ya wuce. Amma da 'yan Kamarun da suka saura, Faransawan da 'yan English sun kasa haɗa kansu. Sun kasa haɗa kansu. Sai sa ni nawa ne addu'a dai za mu yi, Allah ya gama hankulan. 'Yan North, duk abin da 'yan North Kamarun nan ke, 'yan Ambazonia, 'yan English side nan, duk abin da suke yi, sun yi kamar sun ɓalla kansu. Suna mulkin da suka ga dama, suna kashe mutane, suna ƙone-ƙone kai, suna ɓarna ma iri-iri, suna abin da suka ga dama. Ya kamata ku da kanku daga Kamarun nan, a gama, ku gama hankulan da English da Faransa duka, ku duka 'yan gari guda, Kamarun guda, duka Kamarun guda guda nan ne. A gama kai, a gamu abu yayi kyau. Amma ya fi kamar yau an zo muku mulkin mallaka, an muku mulkin mallaka, an wahalar da ku, an je kuma an bar ku, kun kasa haɗa kanku.
France dai ba zai iya biya diyan abin da ya Kamarun ba, shi dai ya ma 'yan Kamarun babatu. Don da namu suke nasu dama. Mu ke kwaɗayin abin farare, amma da nasu suke namu. In ba da nasu suke namu ba, ka zo gari na in ce to lada ya wuce, ka ce min kai baka zuwa. Abin na so zama kamar ya ƙirga ce bar garin koma garinka. Bayan da suke ma Afirka kenan ba. Da Nijar ce bai ce bai zuwa ba. Shi yasa da namu suke nasu. Muke saura gindin su muke duban kamar a'a su farare ne suna kaza, ba abin da suke kulla muna. Ba abin da suke kulla muna. Allah dai ya haushe mu kansu.
Amin summa.
Game batun sirrin gida, shi ce shawarar da za a baki dai hankuri, ƙara hankuri. Kin san wani mijin kuma in yayi amarya iri irin shi na da yawa, ko da yake wata 4 ne yayi yawa, bai kai ya barki haka nan ba wata 4. Don ai ba haka Allah ya ce ba. Akwai kwanaki bakwai ɗaya, akwai yadda dai ake sarrafa abin, ake tsara abin a yi zama. Amma har wata 4 dai gaskiya yayi yawa, bai yi yawa ba, amma ƙara hankuri. Ai amarya yayi. Yanzu ke ne uwar gida.
Masu wata 6.
Bisa ƙara hankuri, amma in kin iya wani ɗan kwarkwasa dai, ki shawo kan shi, ki tambaye shi a da wani abu ne ko kin mishi wani laifi ne, kin iya ki tambaye shi. Amma in don ni haka ne, na ce yi hankuri. Komin nisan jifa ne, ƙasa zai sauko.
Haka ne.
Yi hankuri, ya komo. Yi hankuri da kamata dai duka ne ki ta mishi. Da gyaran jikinki da aikinki da abinci komai ki bi yayi daidai. Amma komin nisan jifa ya sauko ƙasa. In kin iya ki ƙara hankuri. Hankuri shine maganin zaman duniya, shine maganin komai. Ƙara hankuri. Barkanmu da Juma'a kuma Allah maimaita mana, Allah ya ba mu alkhairin da ke cikin Juma'a.
Amin.
Allah maimaita mana kuma Allah mai da ku gida lafiya. Ina gaida dai Maimunatu. Ina gaida Maimunatu babba. Assalamu alaikum. Mun kwan biyu da ganin ta kan station. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Madalla, mun gode. Hajiya Mami, Maimunatu Sadu na ji, Maimuna babba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron tauraron al'umma. Fata an tashi lafiya, barka mu fara Juma'a, barka mu da Juma'a, barka mu da Juma'a. Da fata an wayi gari lafiya. To ya ta
Lafiya lau, Baba Zuwaira.
Barka da Juma'a. To Hadizatu Isa, ke ma barka fara Juma'a. To yaya Barista, kai ma barka da Juma'a. To mai gida barkan ka fara, mai gida ina hula ne ne? To mai gida muka su da haƙuri makwabcin ku da ya rasu. To Allah ya ji kan magabatan mu.
Amin summa amin.
Wai zancen Faransa da Afirka nan dai ni ba abin da ma zan iya faɗa. A shin zai kurin dai Ubangiji Allah shi zai saka mana kurum. To abin bai taɓa daidaituwa ba. Allah ne ya rufa mana asiri. Duk wani fulon da suke ta sun yi takarda sun yi waye duk ƙarya ne. To batun sirrin gida kuma wallahi wani namiji dai yakan so yin auren shi ne ba don wai matan gida ta saba mishi ba. Wani yana so raya sunnan ne kamar da manzon Allah ya faɗa cewa namiji ƙara mata har huɗu. To Ubangiji Allah ya zaɓa abin da ya faɗa, amma to yana da kyau namiji ya aure ya yi adalci a tsakaninsu, ya yi adalci shi ne. Don ko yaya da ta laifin mai ta mishi ba zai iya yi mata abu haka nan ba. Zaman aure dama akwai zaman soyayya, akwai zaman tausayi, shi tausaya ya daidai. To amma idan kika ba yi yar uwata, ki kai ƙara gurin magabatan ku, abin zan iya faɗa kenan. To Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya daidaita ku. Na gaishe ku da naku Baba Zuwaira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Baba Zuwaira, mun gode.
Madalla, mun gode. An tambayi dai ina hula. Biki wanke masa hula ba ne?
Suna wajen wanki. Su bushe ba.
To.
Lokacin damunan nan.
Ina ji dai mun kawo ƙarshen wannan shiri. Kafin dai mu rufe, zan ba ma kowanne ƙarshen magana. Hadizatu Isa.
Godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare ni, wato suka saurare mu a shirin Duniyar Mu a Yau. Mun gode sosai da kuka kasance tare da mu. To haka zalika ina gayyatar ku gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 10 safiya a cikin shirin Zauren Matasa. Ku kasance tare da ni a wannan shirin. Mun gode sosai da fatan kowanne daga cikin ku zai yi sallar Juma'a lafiya.
Amin summa amin. Barista Yaya.
Madalla, wanda suka kasance tare da mu duka muna gode maku, barka da Juma'a. Madalla.
Abdulaziz Garba.
Godiya ta musamman ga waɗanda suke sauraron mu maza da mata, mun gode, Allah ya bar zumunci. Sai kuma Litinin idan mai kowa mai komai ya kai mu, insha Allah.
To, masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda muka tattauna game da wato ƙasar Faransa da kuma abubuwan da ta yi wa ƙasashenmu na nahiyar Afirka, da kuma wannan sirrin gida wanda baiwar Allah take buƙatan shawara, wato watanni 4 mijinta bai san da ita a matsayin 'ya mace ba, wanda halin dai yanzu ake gani ya kamata ta je ta ga magabatanta. Ina gaida dukkanin masu kallo da sauraronmu, musamman kamar ɗan uwana Alasan Accra Ghana, Aishatu Alasan, kwana biyu shiru, mamanmu Hajiya Ramatu, ke ma an gaishe ki, ai miki fatan alkhairi, da Hajiya Zara Amawa, ke ma muna miki fatan alkhairi, kwana biyu ba mu ji ki ba, fatan dai kuna cikin koshin lafiya. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya da kuma Injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma Litinin idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.